Dole bi ka hankali, a bani ba silken ka da kwalkwali, yawan wajen ka da zauna lafiya. Sani cikin sani, jini cikin jini, gani cikin gani, duniya kai zuni, samu cikin rufi, rini cikin rini, cutar jikina, ai mini magani. Kusha saka wuta kan so mini ban juriya, ka da mini lafiya. Lokaci kake kafi gaban jira. Mun san da rayuwar mu gun hasken rayuwa. Sarki ya gina da fadar bakin zuwa, mai hana motsi da sanni shi ne zai sa zuwa, mai cutarwa da sanni shi zai zama garkuwa, mai gulma da hasadar ku fara tsalle rayuwa, alkawarin san kashi yake kore damuwa. Da yayin sai za da kai ya kare kuma lafiya, mun ga kan kowa nan da sai mu ta Najeriya, mun ga baki sare duniya mu ta hawaniya, sannan ki ba wa manyan manyan 'yan duniya, sun ya dogon ba an gajarce musu rayuwa. Ba kai da cikin biri da kira Allah ga yan uwa, mun gane alƙiblar ka karya ga sha'uwa, ka kada kushe da hasada ka gaba uwa, kai ban san na hakikani na sabai mantuwa, babban fitilar ka da yana sa jirgin ruwa. Na ga ko yawan gwalabi da uban Abadu, sanya shiru shugaban da ke sabon ya gudu, babban jirgi da sarrafin Allah wahidu, sasarar mai kira uban Afiradu, kai ne zafin mushe ba alƙiblar rayuwa. Sai wale da bai abu ne ya san mana ya yake, ba ya ji sautin kiransa mu ma san ji muke, ba kowa banda gausu cin can haka nan yake, shi ne daidai ya karkace shi a daidai kake, duk wanda ya samu sun kai ya kirka rayuwa. Neman kalan yake a tudu da kuɗi, domin mu da Shehu ya zama mu da babban zari, neman yardar ka Shehu yau shi ne kaddari, dan mai karya da kaya yau ya shiga sasari. Wallahi ya Shehu tun mazalin yawa. Idan nan ne na katari a gurin yan uwa, mai ladabi bugun da filin mu da boyuwa, da ganin na gaban ka ne ake gane yawan ruwa. Kullum mu da gaske sun fi gausi ma yau yawa, to mu fi sawun su don mu samu ganin gaisuwa. Malami ya duniya ta amsa ba jinkiri, waye ya fitar da rayuwa a cikin sasari, waye ya kawar da wahaloli ba jinkiri, waye ya jinkiri masoya da haƙuri, an ƙara wuri dukan wuya na faruwa. Shawu ya mai ciki ya ba a misali ne, sarki mai mai da babba take zama kankani, ba a labar ka Shehu bai saba salati ne, dan sabon maganin dukkan cutar zamani, yayar mana damuwar musanyawa nutsuwa. Kai na kira ya bai kira musul asiri, dan sirrin bai cikin yaban da gaba busiri, ba ni abba da kansa karu yin bushiri, ban da bayin gimbiri ba kara ni da gwanzari, domin motsin baki ne mai ji damuwa. Ɗauke a cikin ka Shehu shi ne hirar maza, kar kawo a cikin ka shuɗin kai na aiza, sauƙin ƙaunar ka mai rijalai mata maza, mai hamar ke nufi a komai ya'yan maza, ba ka da farko a kai ya sa ne wa demuwa. In an ce Shehu ya faɗi shi kenan kuma, in an ce Shehu ya yi ba zancen gardama, burin mu mu kwaikwayo ka ya shaƙi Ibrahima, saƙon ka muradi ya gama kansa da masama, wanda ya same ka Shehu ya yi babban tsintuwa. Da wanda Abul fituwa ta sirrin jikin mu ne, Abul fituwa ta hasken ganin mu ne, Abul fituwa ta sandar rukun mu ne, Abul fituwa ta mun zo gare ka taimaka mana. Abul fituwa. Abul fituwa ta kai tabarin mu ne, Abul fituwa ta kai jallabin mu ne, Abul fituwa ta kai zahirin mu ne, Abul fituwa ta kai fadilin mu ne, tsaya mana. Abul fituwa ta kai suturar mu ne, Abul fituwa ta kai maganin mu ne, Abul fituwa ta ƙofar shigar mu ne, Abul fituwa ta ƙofar yana gari kai mana. Shi sinadarin samun yanzuwar mu ne, Abul fituwa da rayuwar mu ne. A sha fituwa ta hanyar muradi ne, Abul fituwa ta kai ne majingina ta jingina. Fito kai sirrin zamanin mu ne, domin cikin gausi kai mu ne. Domin kira wanda za ya ji mu ne, domin bi ɗakun kataki sai kawai a yi mana. Fito kai jikan Mahamudi ne, a nasaba ta saka kun batuli ne. Ba gurin alsirrin Ali ne, Atiku ne kuma Barhama ne su farsana tuna. Ya mama na kai mai taimakon su ne, yin ziyara matsayin fituri ne. Zama da tashin masana zama sai ne, fituri mun zo nema gare ka ne kai mana. Aya ina za mu kira fituri ne, fituri rana ce shi da mu ne. Fituri mai ɗarin kare mu ne, fituri ɗaure ga sitirar kallon ba mana. Ya ba ga Hashim baba ga Murtala, mun kalifa almahiyar dala. Ba ga Umar ya sahibin sana, in ya fito dole gaisuwa da jinjina. Ayyukan da za a yi dole sai da kai, idan ana son samu aje da kai. Fito ka girma mutum ya ja da kai, fito in ka fito dole ne maza su razana. Ai gaban ka ba wani mai nuna haisa, ya wata ka mai yarwa ka isa. Idan makarkan fito yi mai fasa, fito in ya ce babu wanda zai magana. Ya fito yi bai rigar jikin ka ne, kuma da faidar aikin fito ne. Idan da sabon gausi halin ka ne, fito yi tilas da gangane ka dole a tuna. Akan ka taka ba za ya bar ishara ba, akan ka taka ba za ya bar ishara ba, akan ka taka ba za ya bar ishara ba, akan fito ba za ya bar misali ba, akan ka ba zan tsoron bugu da zagi ba, akan ka ba zan gane fada da goye ba, fito ne Ahmadu ne ba za ya canza ba, Atiku ne kuma ba Ahmadu ne fito ba, idan karamci ba za a samu raini ba, idan wadata ba za a sami yawa ba, idan maza bai gaba da rarrabanta ba, ado da tausiyi ba ado da shadda ba, ashe ku ya kare bai ado da yasba ba, idan fito ya ce ba za a canza ba, ina da sarki ba zan bi ɗan amfani ba, ina daidai ba zan bi ɗan tamore ba, idan halacci ba zai kama da shege ba, Fituhi ne can ba yau zama da tashi ba, fituhi ne ba fara yin misali ba, fituhi ne hanya tun ba a yi hanya ba, fituhi sarki ne tun ba da sarauta ba, bakin ka in ka je to ba a yi shari'i ba, cikin mazaje ba inda ba ka zaga ba, hidimar gausi yau fituhi ne babba, kamar mutum ba shehi ba mutum na ba, idan sarauta ba zai kyau da yaro ba, uban maza abin da ba sai dan babba, bakin ziyara ba kai ga yin ziyara ba, bakin shari'a ba kai ga kai da sunna ba, cikin haƙa'iku ba inda baka leƙa ba, cikin zahir ba inda baka kuka ba, A cikin shago ba ka fasa ba, ganin ka shi ne ƙarshen gani da an duba, da gaskiya ka fito ba ka zo da sarrai ba, a nuna kausi ka tsaya ba nuna kayi ba, ina da kai ba zan alkawar ka saba ba, ina da kai ba za na yi da kaya ba, ina da tushe ba zan ado da reshe ba, ina tufafi in bai rufe tsiraici ba, ina hakika in bai ke shari'a ba, gaban kutuwa ba za a zo da raini ba, gaban kutuwa ba za a nuna yatsa ba, gaban da kowa ba zan yi biyayya ba, haka